Babana malami ne, ni kuma almajiri ne. Duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taɓa mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu, ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin ya yake. Da farko suna na Excellency Mustapha Badamasi Naburaska. Naburaska ta samo asali wata jiha ce a America, a inda aka fara karrama ni, aka bani award, kuma aka zo aka yi fim mai suna Naburaska. Yau fim ɗin ya kai shekara 17 ko 18. Wai ina ji kamar 2001 ko 2, ba zan iya tunawa. Jihar Kano. Ina tunani yanzu ina da 34 ko 3 ko 5. Mata na biyu, ‘ya'yana huɗu. Na farko dai yanzu mata na biyu, sannan a kowane lokaci zan iya rufe ƙofa. Gaskiya ne, akwai wanda nake kwankwasa, su ma kuma akwai wanda suke kwankwasawa. To, ɗaya daga cikin wacce nake kwankwasawa a yanzu akwai Hadiza Kabara. Kowane lokaci in dai time ɗin yayi. To me suna aure ai shi abu ne mabayyani. To ba ni nake zaɓa ba, labari ne yake zaɓar haka. Shi labarin fim shi yake fitar da abin da za ka yi, sai kuma daraktan ya duba ya ga abin da ya dace sai baka role. Gaskiya ne, an taɓa yin dukan gaske a fim da yawa ma. Wato kamar yadda nake dukan mutane a fim, ni ma ana ba da dama a dake ni, domin Alhaji Rabilu Musa Ibro shine mutumin da ake kan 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 in an ba shi role, shi ba ma sai an ce yi dukan ba, zai yi dukan. To in ya dake ni ma zan dake shi. Tijjani Asase shi na taɓa duka, ya mun ƙorafin ya ji zafi, kuma an ba shi role na duka shi ma zai dake ni. Akwai matsaloli da yawa na rashin shugabanci da rashin jajircewa da rashin kare haƙƙin masana'antar da kuma wanda suke cikin masana'antar. Ai duniya tana kallon mu, yanayin shigarka, yanayin shari'ar da za a yi maka. Idan ka zama na banza ba sai ka wahala gurin bayyana cewar kai mutumin banza ba ne, a duniya ce za ta faɗi kai mutumin banza ne. Haka za in ka zama na gari, kar ka sha wahalar bayyana wa duniya cewar kai na gari ne, duniya za ta faɗi cewar kai na gari ne. Na dai san abin da na sani shine majoratin 'yan fim 'ya'yan almajirai ne, mutanen arziki. Abin da ni na sani da kaina kenan, ciki har da ni mai magana. Babana malami ne, ni kuma almajiri ne. Duk abin da zai saba wa addini na ko al'adata ko zai zubar min da mutunci ko ya taɓa mutuncin iyalina ko mutuncin familin mu, ni ba zan iya yin shi ba ko da kwatankwacin ya yake. Wane ne? Na kife kif, na cike cif a Ƙur'ani. Na san gurare da yawa daidai gwargwadon iya abin da na fahimta da kuma sani na da nai. Bayan sana'ar fim, ɗan kasuwa ne ni kuma ɗan siyasa ne ni. Fim ɗin da na sha wahala ta gaske na wahala shine Basaja. Suna da yawa, domin akwai inda murya nake canjawa. Wani gurin zan yi muryar mata, wani gurin zan yi muryar maza, wani gurin zan yi muryar malami, wani gurin kuma zan yi normal murya ta da nake da ita. Karakter da tafi burge ni a gidan Badamasi ba ta wuce karakta ta ba. Haka kawai ina Naburaska sai a ga na juye kawai na zama bazuka. Daga nan kuma kawai sai a ji na fada cikin harkar shaye-shaye. To wannan in akwai abin da yake bani mamaki yake kuma sa ni nishaɗi, bai wuce lokaci ɗaya kawai in ji na canja ba.
To, yadda ake Mustapha yake canja muryarsa ko kuma Bazuka ya canja muryarsa. To ba gashi yanzu ina zaune ba na juye kiri-kiri, zuru za ta ci zuru, sai dai su ci zuru zuru dan ba za su ci juna ba wallahi. Ita yi tsiwa tsakanin tsita katsiya tsakuri bisa kan tsinan ɗan yatsa. Allah wallahi tabbatar ka ce osu yake na ringi motar jaka. Warin gaya miki gaskiya. Sai a magana to bashi ma mu da shi cikin rakiyar kuma sa wannan. A wannan lokacin ina ji da wannan karakter, lokaci ɗaya haka kurin in ga na juyi na zama bagagge ko na zama ɗan daba ko kuma sun dawo responsible mutum. To, manyan abokaina a Kannywood da kika ce guda uku, gaskiya sun yi kaɗan, domin duk mutumin da yake da alaƙa da comedy amini na ne, sentimental amini na ne, producers, directors, duk wani mutum da yake cikin wood ɗin nan ne amini na ne. Wato abin da ya taɓa faruwa da ni in na tuna nake dariya shine wata mugunta da na taɓa wa Bosho. Muna shooting, na ɗebo kuɗi da yawa na zo na zube a gabansa kusa da wani Bafulatani, na ce ga kuɗin aikinka. Sai ta da hankali ya fara zage-zage, ni za a tona asiri. Wannan abin ya ban dariya gaskiya. Ban iya waƙa ba. Tabbas a gidan Badamasi na rera waƙa da jita, amma ai ƙirƙira ce ta daraktan, shi yasa ni na yi, shi yake karanta min abin da zan faɗa. Yau ai complete ne gidan Badamasi yana burge ni sosai, kuma muna taka rawar gani 100% haka za ina cikin masu taka rawar gani daidai gwargwado. Gwanina a gidan Badamasi Ɗan Kwambo. Eh to ai Allah ya ji kan Rabilu Musa Ibro, ta wani fanni ya nemi kama da Ibro in yana wani abu. To, burika na guda uku da nake son cimma a duniya ba su wuce akan sana'ata ba. Na farko, gwamnati ta sa hannu, ba irin sa hannun takarda ba, ta shigo mu kamar yadda muke shigarta. Na biyu, mu samu kyakkyawan tsari a masana'antarmu. Na uku, mu samu kyakkyawan shugabanci. Wa'annan su ne manyan burina a duniya. Abin da yake saurin bata min rai, in ga almajirai akan titi, wannan yana ɗaga min hankali. Sai in auna in ga 'ya'yanmu suna gida suna zaune cikin mutunci da kirma da kima da daraja, amma ga 'ya'ya da ya kamata su zama 'ya'ya. Hasali ma almajiri ya juya kalle ka sai ya ji haushin ka yake ji. To saboda baka kyautata masa ba, inda aka fito, inda ya fito ba a kyautata masa ba. Rayuwar da yake ita ce rayuwa mafi muni. Wannan abun yana sa ni kuka ma ba ma ɓacin rai ba. Na ga almajirai akan hanya, daga manya har ƙanana, maza zuwa mata.